A satin da ya gabata ne Prof. Umar Babagana Zulum, gwamnan jihar Borno, inda ya kai ziyarar bazata a wasu unguwanni da ruwa ya musu ɓarna. Umar Babagana Zulum ya kai ziyarar ne domin gane ma idonsa yadda ruwan ya yi ɓarna a wannan unguwanni domin yadda za a gina magudanan ruwa. Prof. Babagana Umara Zulum ya gana da wani matashi a wannan unguwa mai suna Malam Sirajo, inda matashin ya bayyana masa cewa wani lokacin ma idan an yi ruwa ko iya bacci ba sa yi a gidajensu. Daga bisani Umar Babagana Zulum ya ɗauki ƙudurin cewa zai gina musu kwalbet da kuma babban tafkin ruwa inda ruwan zai ringa sauka. Farfesa Umar Babagana Zulum ya ƙara neman haɗin kan mutanen Borno domin su ci gaba da addu'a akan cewa Allah kawo ƙarshen wannan matsala ta Boko Haram. Ya ce addu'a ita ce takobin mumini, ba abin da ya kamata mu sa a gaba face addu'a, domin wani abin ya shafi ƙasa ne baki ɗaya ba ma jihar Borno kaɗai ba. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah ya kawo ƙarshen tashin hankalin da ke faruwa a cikin sassan Najeriya baki ɗaya.